Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji magoya bayan jam'iyya mai mulki a Australia na bukukuwan samun nasara a babban zaɓen ƙasar. Ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières ta bayyana wani mummunan hari da aka kai ɗaya daga cikin asibitocinta a Sudan ta Kudu a matsayin mummuna. Ɗaruruwan mutane na zanga-zangar goyon bayan dimokuraɗiyya a Mali wadda ke ƙarƙashin mulkin soja. A Najeriya kuwa, yayin da wasu daga cikin 'yan siyasa suke bayyana fargaba game da yunƙurin rusa dimokuraɗiyya ta hanyar kawo ƙarshen adawa a ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce tilas ce ta sa talakawa ke karɓar kuɗi a ranar zaɓe.
Talakawa ana ganin laifinsu a ce ranar zaɓe a ba su kuɗi su je su zaɓa. Ai ba laifinsu ba ne, an tsiyata su ne, ba sana'a yi, ba aikin yi, wanda ya rasa ni za shi. Sannan shi kuma ɗan siyasa da ke son a zaɓe shi ya ƙi taimaka wa mutane. In ka dibe su dukansu ba mukamin da ba su riƙa ba, sun mai da mutane bayi.
Za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya, muna kuma tafa da amsoshin takardunku bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Magoya bayan jam'iyyar Labour mai mulki a Australia na bukukuwan samun nasara a babban zaɓen ƙasar. Prime Minister Anthony Albanese zai koma ofis da ƙarin masu rinjaye. Ya ce al'ummar Australia sun zaɓi cancanta. Jagoran adawa Peter Dutton, wanda ya ce ya ɗauki alhakin rashin nasarar jam'iyyarsa ta haɗaka bayan ya rasa kujerarsa ta majalisa.
When the campaign started just a few weeks ago, it was a really tight
Wakiliyar BBC ta ce yayin da aka fara yaƙin neman zaɓen a makonnin baya, jam'iyyun sun yi kunnen doki. Amma abin da ya kawo sauyi daga ƙarshe shine batun harajin Donald Trump. Ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières ta bayyana wani mummunan hari da aka kai ɗaya daga cikin asibitocinta a Sudan ta Kudu a matsayin mummuna. Kakakin ƙungiyar Mamman Mustapha a garin Old Fangak ya ce jirage masu saukar angulu ne suka kai harin bam, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane bakwai yayin da gwammai suka jikkata. Shaidu sun zargi sojojin Sudan ta Kudu. Kwana guda kafin faruwar lamarin, shugaban rundunar sojin ƙasar Paul Majok Nang ya zargi mayaka da ke alaka da mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da kai har-hare.
Local witness, they have said that the helicopters are the government.
Mamman Mustapha, kakakin ƙungiyar Medecins Sans Frontières, ya ce shaidu a yankin sun ce jirage masu saukar angulu na dakarun gwamnati ne. Muna neman a mana bayanin dalilin faruwar wannan mummunan lamari a asibitinmu. Ana fargabar sake ɓallewar yaƙin basasa a Sudan ta Kudu sakamakon takun saƙa tsakanin shugaba Salva Kiir da Mr. Machar. Attajiri a Amurka Warren Buffett ya sanar da cewar zai murabus daga matsayinsa na shugaban kamfanin Berkshire Hathaway a ƙarshen wannan shekara. Ana ɗaukar mai shekaru 94 a matsayin guda daga cikin manyan masu saka hannun jari a duniya. Ya jagoranci kamfanin tsawon shekaru 60. Duk da shekarunsa, sanarwar ta zo wa masu zuba hannun jari a matsayin bazata. A baya ya ce ba shi da shirin murabus. Akwai yiwuwar Greg Abel ne zai gaje shi. Mr. Buffett ya kasance mai tsananin sukar tsarin harajin Donald Trump, wanda ya ce zai haifar da matsaloli. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. An kwantar da shugaban Sabiya a asibiti bayan an shirya zai ziyarci Rasha don halartar bikin tunawa da rashin nasarar 'yan Nazi.
Alexander Vucic wanted to attend Russia's May 9th parade.
Wakilin BBC ya ce Aleksandar Vucic na son halartar faretin ranar 9 ga watan Mayu a Rasha, kasancewarsa na hannun daman Vladimir Putin. Duk da cewar ƙungiyar Tarayyar Turai ta gargaɗi shugaban na Sabiya cewar ƙasar za ta rasa damar zama memba a ƙungiyar EU idan ya je Rasha, amma ya ce ba abin da zai hana shi halartar bikin. Shi ma Firaministan Slovakia Robert Fico na fama da jinya, abin da yasa ake hasashen ba zai samu zuwa birnin na Moscow ba. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin ba zai iya tabbatar da tsaron shugabannin da za su halarci biki a babban birnin na Rasha ba.
Ɗaruruwan mutane na zanga-zangar goyon bayan dimokuraɗiyya a Mali wadda ke ƙarƙashin mulkin soja. Jam'iyyun siyasa ne suka shirya zanga-zangar bayan sun zargi ana shirin dakatar da su. A ranar Laraba hukumomin ƙasar suka sanar da soke dokar yadda jam'iyyu ke gudanar da ayyukansu. Shugaban Mali ya yi alƙawarin miƙa mulki ga farar hula a shekarar da ta gabata, amma tun daga lokacin ya yi watsi da batun. Harkokin siyasa a Mali na fuskantar ƙalubale bayan juyin mulkin sojoji a shekara ta 2020 da 2021. A bara an tuhumi shugabanni 14 na jam'iyyun siyasa da laifin shiryawa gwamnatin ƙasar maƙarƙashiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Nabeela Mukhtar Uba da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barka da sake kasancewa tare da mu a wannan fili na amsoshin takardunku. Sunana Nabeela Mukhtar Uba da zan jagoranci shirin a wannan mako. Tambayar farko da muka samu ta fito daga Abdulmutallib, wanda ya nemi sanin alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Shin asalinsu ƙasa ɗaya ce ko a raba suke? Na miƙa wannan tambayar ga Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi a Jami'ar Abdulmumini da ke birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar, ga kuma abin da ya ce.
Najeriya da Nijar ƙasashe ne wanda Turawan mallaka suka kafa. Najeriya Turawan mallaka Ingila suka kafa ta cikin shekara ta 1914 ƙarƙashin jagorancin wani baturen Ingila mai suna Lord Lugard. Nijar kuma Turawan Faransa suka kafa ta cikin shekara ta 1922. Amma kafin a kawo ga wannan kafawa biyu, sun yi yarjejeniya kamar huɗu ko ma biyar kafin a tsaida iyaka ta Nijar da ta Najeriya tsakanin Ingila da Faransa. An yi gwagwarmaya sosai da sosai.
Kafin zuwan su Turawan mulkin mallaka, Farfesa, ya waɗannan ƙasashe biyu suke?
Kafin zuwan Turawa ba a taɓa yin Najeriya ba, ba a taɓa yin Nijar ba, ba haka nan tsarin yake ba. Kafin zuwan Turawa duka nahiyar Afirka tana da haɗaka huɗu. Haɗakan Maghrib, sa'annan akwai haɗakar Sudaniya ta yamma, sannan akwai haɗakar Sudaniya ta tsakiya, sannan akwai haɗakar Sudaniya ta gabas da ta kudu. Abin da ake kira yau Najeriya da Nijar suna cikin haɗakar Sudaniya ta tsakiya. Su yi sana'a tare, su yi kiwo tare, su yi noma tare, su yi kasuwanci tare, su yi harkokin addinai tare, su yi komi tare. Wani ba ya iya rayuwa sai da wani.
Farfesa, akwai wani dalili ne da ya sa su waɗannan ƙasashe biyu, Najeriya da Nijar, suka zama kamar tsintsiya maɗaurinki ɗaya?
Suna da manyan harsuna wanda suke aiki da su, kamar Hausa ta taimaka ƙwarai, kamar Larabci ya taimaka ƙwarai, kamar Abzinanci ya taimaka ƙwarai, kamar Barbarci ya taimaka ƙwarai. Ba kawai Hausawa wannan haɗaka ta ƙumsa ba. Sai dai in ka dibi ƙasashen da ke ciki na wannan haɗaka, wani baya sai da wani. Sarkin Kano Rumfa shi ya buɗe turba kawo goro daga Gwanja.
Faso.
To Nabila, an haifi Ibrahim Traore ranar 14 ga watan Maris ɗin 1988 a ƙauyen Bondokuy da ke lardin Mahun a arewa maso yammacin ƙasar. Ya kasance jami'in soji kuma ɗan siyasa da yake a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar tun shekarar 2022. Traore ya yi karatunsa na firamare da sakandare duk a Burkina Faso, inda a lokacin aka san shi a matsayin shiru-shiru mai alkunya ga kuma basira. Daga shekarar 2006 ne ya soma karatu a fannin ilimin siffofin ƙarƙashin ƙasa, wato geology, a jami'ar Wagadugu.
A shekarar 2009 ne Traore ya shiga rundunar sojin Burkina Faso, inda aka tura shi Morocco domin samun horo, kafin daga nan aka aika shi Kaya, wani gari da ke arewacin Burkina Faso. An ɗaga likafarsa a 2014 zuwa mukamin laftanar, inda ya shiga rundunar MINUSMA ta dakarun wanzar da zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa, wadda ta bayar da gudunmawa a yaƙin Mali. A 2018 ne kuma aka bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin sojojin MINUSMA da suka nuna jajircewa yayin wasu manyan hare-haren 'yan tawaye a yankin Timbuktu. Daga bisani kuma ya koma Burkina Faso, inda ya taimaka wajen murƙushe ayyukan masu iƙirarin jihadi.
Bayan nan kuma Traore ya ƙara samun ƙarin girma zuwa muƙamin kaftin a shekarar 2020. Daga bisani ya soma nuna rashin gamsuwa da yadda shugabanci ke tafiya a ƙasarsa. A hankali kuma ya zama kakakin sojojin da aka girke a arewacin ƙasar waɗanda suka fusata da salon mulkin gwamnati ƙarƙashin Damiba. Ibrahim Traore ya kasance ɗaya daga cikin sojojin da suka goyi bayan juyin mulkin da aka yi a Janairun 2022. Galibin waɗanda suka goyi bayan juyin mulkin sun nuna rashin gamsuwarsu da shugabancin Paul Henri Damiba, jagoran juyin mulkin, saboda gazawarsa wajen kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci.
A lokacin ɗan gajeren mulkin Laftanar Kanar Damiba, an samu karuwar hare-haren da ke da alaƙa da masu tsatsauran ra'ayin Islama da kuma Alka'ida a Burkina Faso. Daga bisani ne dai, Traore ya ce shi da sauran sojoji sun yi ƙoƙarin fahimtar da Damiba kan buƙatar ya mayar da hankali kan masu iƙirarin jihadi, sai dai daga baya sun zaɓi su kifar da gwamnatinsa, kasancewar burinsa a cewarsu shine ya sauka daga kan abin da suka tsara aiwatarwa. Sojoji matasa ne suka fi nuna rashin gamsuwarsu da yanayin, waɗanda kuma su ne suka yaƙi 'yan tawayen a fagen daga. Akwai kuma batun jinkiri wajen biyan sojojin albashi.
A lokacin da waɗanda suka kitsa juyin mulkin suka aiwatar da ƙudurinsu ranar 30 ga watan Satumba, Traore yana kan mukaminsa na kaftin. A ranar 6 ga watan Oktoba ne kuma ya zama shugaban riko kuma babban hafsan sojin ƙasar. Da farko ya yi alkawarin gudanar da zaɓe a watan Yulin 2024. A watan Mayun 2023 ne Traore ya nuna shakku kan miƙa ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya a 2024, yana mai bayanin cewa ba za a iya gudanar da zaɓe ba har sai an fatattaki 'yan tawaye tare da inganta tsaro a ƙasar. A ranar 26 ga watan Satumbar shekarar ne kuma wasu sojoji suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Traore. A ranar 26 ga watan Disamban 2024 ne aka wayi gari Traore ya rushe gwamnatinsa tare da yin garan bawul.
A Fabrairun 2023 ne gwamnatin Traore ta kori sojojin Faransa daga Burkina Faso da suke taimaka mata a yaƙin da take da masu ta'addanci. Bayan nan kuma gwamnatin Traore ɗin ta nuna goyon baya ga kafa ƙungiya da Mali, inda suka gayyaci Gini. Duka ƙasashen uku suna ƙarƙashin mulkin soji ne don maye gurbin goyon bayan da sojojin Faransa ke baiwa Burkina Faso. An ga Traore yana ƙara kusantar ƙasashe kamar Turkiyya da Rasha.
A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters da jaridar New York Times, an zargi Traore da alaƙa da sojojin hayar Rasha na ƙungiyar Wagner. A watan Yulin 2023 ne kuma Traore ya bayyana cewa al'ummar ƙasarsa na goyon bayan Rasha, inda ya sanar da cewa an ɗauki matakin sake buɗe ofishin jakadancin Rasha da aka rufe tun shekarar 1992. A Janairun 2024 ne kuma aka jibge sojojin Rasha har da na ƙungiyar Wagner a Burkina Faso, lamarin da ke ƙara nuna ɗasawa tsakanin ƙasashen biyu.
Traore ya karɓi ragamar jagorancin Burkina Faso a Satumban 2022 bayan yi wa tsohon ubangidansa Laftanar Kanar Paul Henri Damiba juyin mulki. A yanzu kasancewarsa mai shekara 37 a duniya, Traore ne mutum na biyu mafi kankantar shekaru da yake riƙe da mukamin shugaban ƙasa a duniya.
A zamanin mulkinsa, Traore ya taka rawa wajen kafa sabuwar ƙungiyar AES ta ƙasashen Sahel wadda take da mambobi uku, wato Mali, Nijar da kuma Burkina Faso.
Abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza kenan. Tambaya ta ƙarshe da muka samu ta fito daga Abdulrazak Muhammad Potiskum a Najeriya, wanda ya nemi masana kiwon lafiya su yi masa ƙarin haske game da cutar ciwon siga, wato diabetes, alamominta da kuma matakan kariya. Dr. Zaitun Amin Hassan, ƙwararriyar likita a ɓangaren ciwon siga a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ta amsa wannan tambaya Ga kuma abin da ta ce.
Ciwon suga lalura ce wanda ɗan adam yana samu saboda matsalar wata sinadari da ake cewa insulin. Ɗan adam yadda dai mota ke buƙatar mai, haka jikin ɗan adam ke buƙatar suga, wanda ke ba shi daman ya yi motsi, ya yi tunani, zuciyarsa ma ya buga. To son jikin ɗan adam na amfani da wannan sugan ne samu damar ya yi wa'annan abubuwa. Sinadarin insulin kuma tana taimakawa jikin ɗan adam ya yi amfani da wannan suga, kuma ya kasance sugan nan ya tsaya a daidai yadda dama can idan ya hau yayi yawa ana iya samun matsala. Insulin yana daidaita shi yadda sugan ba zai yawa ya yi wa jiki illa ba. Ciwon suga yana samun ɗan adam ne idan aka samu wannan ƙarancin sinadarin wadda wata tsoka da ake cewa pancreas take yi.
To idan na fahimce shi ƙarancin wannan sinadari na insulin ne yake janyo ciwon siga ɗin kenan.
Sai kiga an fara samun alamun haka. Yawwa, ƙarancin sinadarin insulin.
Kamar menene alamomin ita wannan cutar?
Idan sugan ya hau, to za ki ga mutum yana yawan fitsari, yana yawan jin ƙishin ruwa, sai ki ga mutum ma wani kasala da rama yana samun haka. To idan ya ɗan daɗe a jikin mutum kuma, sai ki ga a'a yau ya ji ciwo ne, ciwon sai daɗe bai warke ba. A ki ga yana gan dishi-dishi, ko kuma yana jin kamar ana cin yam yam yam, ko ki ga yana ji kamar ana tsira shi, ana iya samun haka.
To waɗanne matakai ne mutum zai iya ɗauka domin ya kare kanshi daga kamuwa da shi wannan ciwo na siga?
Ya kamata a ce musamman idan mutum yana da gadon ciwon suga da mai ciwon suga a gidansu, ya dage yana duba sugansa akai-akai ko da sau ɗaya a shekara. A tabbatar bai kai ma border ba. Saboda bincike ya nuna cewa idan mutum ya tsinci kansa ma a border, akwai matakan da zai ɗauka da zai sa ma ba zai samu ma ciwon suga ba. Kuma a sanar da mutane akan gafa da laluran ciwon suga, gafa yadda yake. Idan kuma ka kai ga haka, an wayar da mutane. Duk abin da mutum zai yi, ya kiyaye kansa ka sai ɗauka. Na farko dai cimaka. Kin ga na gaya miki duk abin da mutum ya ci in har jikinsa yana buƙatar suga ne, to za a mai da abin nan suga. Ya ci abinci kisan da ake cewa cin musulunci ko kada ya ci da yawa. Abin da muke son mutum da ya fi ci shine abin da ya shafi ganye don suna da muhimmanci a jikin ɗan adam. Kuma idan za su ci abinci, muna ba da shawara cewa a raba kwanon ciki huɗu, rabi ya kasance abin da ya shafi ganyayyaki, ɗayan kwatan ya kasance abin da ya shafi hatsi ne dussa, ɗayan kuma abin da ya shafi dangin nama, kifi. Kada a yi lodi, a riƙa shan ruwa sosai, a riƙa motsa jiki. Motsa jiki yana da muhimmanci don yana taimakawa mutum ya amfani da wannan suga ne hana sugan nan taruwa. Da duk wani abun dangin da suke sa suga ya hau ne, wasu na illata wannan tsokan da ke yin insulin ɗin in suka yi yawa. To ba a sai magani kuma yana da muhimmancin mutum ya taimaki kanshi ya sha magani.
Akwai wani batu kuma za ki ga likitoci suna yawan baiwa waɗanda suka kamu da shi wannan ciwo na siga shawarar cewa su guji duk wani abu da zai iya kai ga cewa sun ji ciwo a jikinsu. Me yasa ake samun jinkirin warkewar ciwo idan mai ciwon siga ya ji rauni?
Ciwon sugan karan kansa idan ya hau yana naƙasa garkuwar jikin ɗan adam, wanda dama yana taimakawa mutum wurin saurin samun lafiya ko warkewar mikin. To saboda hakan nan garkuwar jikin mutum ya yi ƙasa, ga shi ƙarancin insulin, banda haka ƙwayoyin cututtukan da suke shigan cikin raunin nan kuma sugan ne yana zama musu a matsayin abinci ne, kuma yana raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai ki ga an kasa warkewa, kuma ki ga cutan ma yana zuwa musu mai tsanani ne.
Likita, ana iya warkewa daga wannan ciwo baki ɗayansa?
Gaskiya mu dai a likitance dai ba a cewa kwata-kwata mutum ya warke, sai dai ko a ce a'a ya yi sauƙi, ma'ana a'a da suga yana hawa kana shan magani yanzu ya dawo daidai.
Dr. Zaitun Amin Hassan kenan, ƙwararriyar likita a ɓangaren ciwon siga a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen filin na amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin dukkanin abokan aiki, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu huta lafiya.
Nabeela Mukhtar Uba da filinmu na amsoshin takardunku. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Jigajigan 'yan siyasa a Najeriya na ci gaba da bayyana.
Damuwa akan abin da suka kira mutuwar adawa a fagen siyasar ƙasar saboda fifita buƙatar kai. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce 'yan siyasar ƙasar sun kama hanyar halaka dimokuraɗiyya a tattaunawarsa da abokin aiki Abdu Halilu.
Gaskiya yadda nake kallon siyasar Najeriya a halin yanzu, sai in ce an wuce sani na, saboda siyasar da na sani ko wadda na iya ko wadda na koya ba ita ce ake ba yanzu. So kaga baka karatun ilimin ka ga ilimin da baka sani ba. Kuma yadda muka sani mutane, siyasa ana yin ta da a taimaka ma jama'a. Jama'a su ne kamar talakawa a rayuwarsu. Duk wani wanda zai shiga cikin harkar siyasa zai yi alƙawarin taimaka ma jama'a ta hanyar rayuwa mai kyau. Ilimi ne, ruwa ne, hanya ce, rayuwa dai mai kyau. To wannan shine muka koya ga siyasar da muka fara shekara ta 48 ina siyasa. So kaga.